Rana Ɗaya, Episode na biyu, Episode 2. Sai lokacin ta kalli gurin da mutumin yake, don da ta shigo hakika ta ga mutum amma ba ta tsaya kallon shi ba. Ya ɗago ido suka kalli juna, zambar suka miƙe tsaye suka zuba ma juna ido. Shatima ya yi ta maza ya ce, "Aliya, dama kina nan baki aure ba?" Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta sunkuyar da kai, "Ina yini?" Ta gaida shi. "Lafiya lau," ya amsa. Kaka ta ce, "A tsaye za ku gaisan?" Ya kalli kaka sannan ya kalli Aliya, "Zo mu zauna can kujerar, kada kaka ta ji abin da za mu faɗa." Aliya ta ja mayafinta ta rufe gefen fuskarta alamun kunya, zuciyarta kuwa fal murna, gani take yi ma kamar ba gaske ba ne wai Shatimanta ne a gabanta. Sai da suka zauna ta sake gaida shi, ya ce, "Ya kika ji da kika gani?" Ta ce, "Har yanzu ban gama yadda cewa ba mafarki nake yi ba." Yi murmushi, "Ni mamaki na ashe baki yi auren ba?" Ta ce, "Duk waɗanda suke son in aura ni kuma ba na son su. Sai wan babanmu ya ce su banni in zaɓi miji da kaina, to sai yayanmu Aliyu ya kawo min fom ɗin School of Nursing, shine ma na mai da hankalina a kan karatu." Ya ce, "Yanzu kin gama kenan?" Ta ce, "Eh, har na gama practicals ɗina kuma na fara aiki a wani asibitin kuɗi da ke nan unguwar." Ya ce, "Shekaran mu nawa da rabuwa ne har da kika yi karatu kika gama?" Ta ce, "Shekaru 3 fa da watanni kenan." Haka ne, za ki iya tuna rabuwan mu ta ƙarshe?" Ta ɗaga kai kamar mai son ta yi tunani, ta ce, "Mun rabu ne wata rana Asabar wadda ba zan taɓa mancewa da ita ba. Mun rabu kafin Asabar ɗin akan magabatanka za su zo, amma maimakon haka sai na ganka da labarin wai mahaifanka sun ce za ka tafi Dubai don ka yo digiri na biyu." Ta lumshe ido kafin ta ci gaba da magana, "Ba zan iya misalta baƙin cikin da na tsinci kaina a wannan ranar ba, domin a cikin gida ina fuskantar matsin lamba akan in fitar da mijin aure. Na ce, to ka sa a zo a faɗa wa iyayena ko za su amince in jira ka. Washe gari Lahadi kuka zo kai da abokinka Munir don neman yadda iyayena su bani in jira ka dawo, sai mahaifana suka ce sam ba zan jira ka ba, aure za su yi mu." Da sake yin shiru tare da sauƙi ajiyar zuciya sannan ta kalle shi, "Haka ne?" Ya ce, "Ashe dai baki manta ba, ni yayanku Aliyu ma ce mun yi dama wani abokinsa yana son ki, shi yasa na yanke hukunci cewa yanzu kin yi 'ya'ya biyu." Da yi ‘yar dariya, "Duk sun zo na ce ban son su." Ya ce, "Ashe rabona ce, to amma fa kina da kishiyoyi fa." Sai ta zara ido sannan ta dube shi, "Ka yi aure ne?" Ya ce, "Rana ɗaya za a sa ku a lalle." Ta ce, "Na san kana zolaya ta ne." "A zancen gaskiya kenan Aliya, ku uku ne. Wato ba na tafi makaranta cike da baƙin cikin rabuwa da ki, sai Allah ya haɗa mu da Amna. Tana da dangantaka da masarauta kuma babanta mai kuɗi ne sosai. Amna ta burge ni da halayenta na kamun kai da natsuwa, haka yasa wasu ɗalibai ke surutun tana da girman kai. Gidan da take kusa da namu ne, mukan haɗu lokuta da dama in za mu shiga makaranta ko in mun je sallah. Ni dai tana burge ni kuma ina son muke magana. Sai wata rana na yi mata sallama ta amsa muka gaisa, na ce ita 'yan Najeriya ce kuma a wace jihar, ta gaya mun. To tun daga lokacin muka soma magana har soyayya ta shiga tsakaninmu. Sai ma na gane son da take mun ko kwatan shi bana yi mata. Har mun shirya batun aure da ita, kasancewar zan riga ta dawowa sai muka shirya zan jira ta. Na rasa sadarwa tsakaninmu da ita sakamakon wayoyina da laptop da barayi suka sace. Yau ɗin nan ta kira ni take sanan mun dawowar ta ƙasar nan." Aliya ta danna kishinta ta ce, "To ka ce mu uku ne, ɗayar fa?" Ya ce, "Nafisa jikar kaka ce, ina ce kin santa ma." Aliya ta ce, "Dama kuna soyayya da Nafisa ne, na santa mana." Ya ce, "A kafin in dawo iyaye suka kulla.
Yanzu su ba su san ma da batun Amna ba bare naki. Yanzu dai za mu gyaro ta da kaka, saboda in ta yarda dole baba ya yarda, shi kuma in ya cije dole Hajiya ta saki. Aliya ta ce tab. Ya ce ba za ki iya ba ko? Ta ce a'a, in ana auren mata 100 Shatima ka aura ba zan ki ba, na dai tausaya maka ne. Ya ce in kuma na samu ta huɗu sai in cike kawai, ya faɗa cikin zolaya. Aliya ta ce ni dai yanzu ka faɗa mun to wa ka fi so? Ya ce wadda ta fi so na. Ya ba ta amsa a taƙaice tare da miƙewa. Bari in tafi ko? Amma kafin nan ki tashi ki je gida, za mu yi magana da kaka. Sai miƙa mata wayar shi ƙarama, samun lamba kike ajiye da sunan da kika ga ya dace. Ta saka lamba ta yi shiru tana tunanin sunan da zai dace. Ya ce ki zaɓi duk sunan da kika sa shine sunanki a bakina. Cikin sauri ta rubuta my love, wato abin sona, ta miƙa mishi. Ya amsa ya kalle ta, my love. Sai ta sa hannu ta rufe fuska cikin jin kunya. Ya ce zan kira ki da wannan sunan a gaban kowa ma, kuma ina son ki ma ki kira ni da shi a gaban kowa. Ya nuna mata hanya da hannun shi, je ki sallami kaka. Ta tsuguna a gaban kaka ta ce zan tafi gida. Kaka ta ce har kun gama hirar, to Allah ya tabbatar muku da alheri. Har bakin falo ya raka ta, sannan ya dawo gurin kaka ya ce kin ga abin Allah ko kaka? Ta ce ai ni na zaci ita ce ta biyun. Nan ya bata labarin Amna, ya ce goyon bayan ki kawai nake nema. Ta ce Shatima, nemi komai gurin Allah, ne ai in huɗu za ka yi ina murna don ba na son ragon namiji. Shatima mai sunanka gwarzo ne, mu huɗu ya aje, ba dai rana ɗaya ba amma tsakaninmu babu nisa. Duk cikin ni ce ƙarama, yau ina abokan zaman nawa, ina shi mai gidan namu, duk sun amsa kiran Ubangijinmu. Mun zauna da daɗi ba daɗi kuma an yi zaman mutunci. Kullum ina yi musu addu'ar samun rahamar Allah, kuma Allah ya sa ta wata yi kyau irin tasu. Ya ce amin kaka. Ta ci gaba da faɗin mata huɗu ba matsala ba ne, matsalar tana tasowa ne daga gurin namiji in ya kasa adalci a gidansa. Ya ce kaka ni ai renonki ne ko? Insha Allahu zan yi ba zata. Ta ce in dai sunanka Muhammad Jafar kuma ka amsa laƙabinka na Shatima, to kuwa na san kai gwarzo ne. To a can ɗaya ɓangaren tun da aka so yi wa Malam Adamu gashin ƙashi sai jikin ya soma sauƙi. 20,000 da suka samu a gurin alhajin nan ta taimaka musu sosai. Ummu Salma ta sauka daga cikin adaidaita ɗauke da kwanukan Samira tuwo da miya. Ta shiga cikin asibitin da hanzarinta don kai wa mahaifinta tuwon da ta yi bayan ta gama suyawara ta samu riba ta yi cefane ta girko. Tana taka mata takalar da za ta hau sama inda ɗakin maza yake, sai ko ƙafa ta ta zame, takalmin ƙafa ta silifa mai soso ya taimaka gurin zamar da ita har ta kai ƙasa. Ba damuwar ta faɗuwar da za ta yi ba, damuwar ta kawai kar abincin mahaifinta ya zube. Sai dai ta makaro domin tuni abincin ya tarwatse a kan siminti. Wata ma'aikaciyar gurin ta so mai wa Salma faɗa, ki da Allah can, kin zo kin ɓata wa mutane guri da wannan ƙazamin tuwon naku, da Allah zo ki share shi. Da miƙe tana kukan baƙin cikin asara abincin iyayenta. Daidai lokacin da wata mai shara asibiti ta iso, wannan ma'aikaciyar tana ci gaba da yi wa Salma sababi. Mai shara ta ce, irin ƙazantar da kuke yi a gidanku shine kin zo kina yi mana a nan gurin ko? Ta tambayi Salma cikin hausarta da bata nuna ba. Salma dai sai kallon su take yi. Ma'aikaciyar ta ce, ba za ki kwashe mana wannan ƙazanta a nan gurin ba? Kalli wai wannan ne abincin da za a ba mara lafiya. Ta yaya zai warke yana cin irin wannan ƙazantar? Cikin mutanen da suka taru a gurin suna kallo, sai wata daga ciki ta ce, gaskiya bai kamata ku saka yarinya karama a gaba kuna mata ihu ba, ita ma ai ba za ta so ba ta yi asara abincin da Allah ne kaɗai ya san yadda suka samo shi ba. Nan suka dawo kan matar, hayaniya ta somayin sama.
Ta sa hannu za ta ɗauki tuwo, sai ta ji an ce, "Bari, karki taɓa." Tana ɗagowa sai ta ga alhajin nan shi da wani a cikin jerin mutanen da suka taru a gurin. Ya ce, "Ina masu yin shara asibitin?" Mata ta ce, "Mu ne muke sharar, amma ita ce za ta kwashe wannan ɗin da ta zubar." Ya ce, "Zo ki wuce, ku ku bashi in ba za ku kwashe ba." Har ta nufi sama ya ce, "Zo nan." Ta nufo gurin shi, ya ce, "Bi mu, daina kukan." Ta ce, "To." Ta sa ƙasan hijabinta tana share hawaye. Ya ce, "Kin gane ni kuwa?" Bayan sun je gurin mota. Ta ce, "Eh, na gane ka, kai ne wanda ka taimake mu shekaran jiya." Ya ce, "Sunana fa?" Ta sake kallon shi, sannan ta girgiza kai, "Ban san sunanka ba." Ya yi murmushi, sannan ya ciri kuɗi aljihunsa ya nuna mata wata hanya. "Ki bi nan, ki ɗan miƙe, za ki ga shagunan sai da abinci, su wanke miki kwanukan, sai ki sai musu abinci." Hannu biyu ta sa ta amshi kuɗin tana ta godiya. Shi ma abokin yana cikin mota lokacin ya ciro 1,000 ya ce, "Ƙara mata." Salma ta yi godiya, sannan ta miƙe hanyar da ya nuna mata cikin munna tana ƙirga kuɗin, 4,000 ne cas duk da dubun abokin. Sakwara ta sai musu da miyar agushi, ta sai musu lemon roba da ruwan sanyi. Tana isa innasu ta idar da sallar la'asar ta ce, "Yau ba kasuwa ne hala muka ji ki shiru, Umma Salma?" Ta ce, "Ai na zo tun ɗazu, ɓarewa ya yi." Nan ta ba su labarin komai, sannan ta kawo sauran kuɗin ta ba innarsu. Inna ta ce, "Bana amsa duka ba Salma, ba ni dai 1,000 sai ki riƙe 2,000n, ke da kike ɗawainiya da mu, shi kuma Allah ya yi mishi albarka, ya saka mishi da alheri, ya biya masa bukatansa shi ma." Salma ta ce, "Amin inna." Sai bayan isha'i sannan innarsu ta ce, "Maza ki zo Salma ki wuce, dare yana yi." Ta ce, "To innanmu, bari in zo in je." A bakin titi tana jiran mota wata ma'aikaciyar jinya ta fito, ita ma tana jiran mota. Salma ta dube ta cikin faɗuwar gaba don tana zaton matar ɗazuci da ta yi mata cin mutunci. Ta saci kallon matar, duk da akwai duhu ta gane ba fuskar waccan ba ce. Ɗan adaidaita ya zo wucewa, tare suka haɗa baki gurin faɗin "Tudun Wada." Ya tsaya ya ɗauke su, ma'aikaciya ta ce, "Ashe unguwa ɗaya za mu?" Salma ta ce, "Eh, canza ne." Ta sake cewa, "Kin zai duba mara lafiya ne?" Salma ta ce, "Eh, babana aka kwantar." Ma'aikaciya ta ce, "Allah ya bashi lafiya." Salma ta ce, "Amin." A zuciyarta ta ce, ashe dai ba duka ma'aikatan jiya ba ne suke da wulaƙanci, da ko har na tsane su. To, a can ɗaya ɓangaren Alhaji Isa Shatima yana zaune a falonsa da misalin ƙarfe 9:30, labaran ƙasa suke kallo tare da matarsa Hajiya Halima. Dukkansu ti suke sha wanda suka maida shi al'adarsu duk dare. Daidai wannan lokacin ya kalli wani ɗaurin auren da aka gama nunawa na 'yar wani minista daga cikin ministoci. Ya ce, "Au, Hajiya Halima, har na tuna." Ta ce, "Ka tuna me?" Ya ce, "Da na je duba Hajiya ta yau da safe take faɗa min wata magana da na kasa ce mata komai." Da maido da hankalinta kanshi sosai, "Me ta ce?" Ya ce, "Shatima wai mata uku zai aura." Kofin hannunta ya kusan faɗuwa, sannan ta ƙware da ruwan zafin da ta kurɓa. Ɗan tari ta shiga yi har ta yi zaton asma ta ce za ta tashi, sai sannu Alhaji yake mata. Kusan minti 5 sannan ta dawo hayyacinta. Idanunta jajir ta ce, "Amma dai wasa yake yi ko?" Alhaji ya ce, babu alamun wasa a fuska Hajiya lokacin take yin maganar. Hajiya ta ce, Wannan hira ce yake yi. Banda Shatima ina zai kai mata uku?" Ya ce, "Na faɗi hakan sai Hajiya ta yi min gorin da na gwammace ban yi magana ba," sannan ta saki zancen alamun an wuce gurin. Hajiya Halima ta yi shiru tana tunani. Ba da ta shigo falon za ta ɗauki takardarta wadda ta yi aikin gida, homework, da rana. Hajiya ta ce, "Ba da a zo nan, kira min yayanku a samansa." Kammala aikinsa ke da waya ya rufe laptop ɗin yana hamma, ya sani ba bacci ba ne, yunwa ce ke damunsa don bai ci komai da rana ba. Sai ya ji an ƙwanƙwasa ƙofa.
Ya ce, "Shigo." Ta yi sallama, ya amsa, ta ce, "Hajiya tana kiran ka, yaya." Ya ce, "To, ina zuwa ba da atu." Gabansu ya zauna ya gaishe su, sannan ya ce, "Gani, hajiya." Ta gyara zama ta hanyar ɗora ƙafar ta ɗaya a kan ɗaya. Duk lokacin da ta yi hakan ya san umarni za ta ba da na dole, don haka sai ya sake natsuwa don jin abin da za ta zo da shi.